Masu kallon mu da sauran mu, Assalamu alaikum. Godiya ta tabbata ga Allah mai kowa mai komai, mai iko akan komai da kowa, da ya sake haɗa mu a wannan tasha mai albarka na Arewa Extra Moral Lesson Kauru, domin ci gaba da gabatar muku da ƙayatattun darussa domin farfaɗo da darajar ilimi a duk inda muke. Idan mai sauraro bai manta ba, a wannan aji na How to Speak in English Language, Class 3, Class 3, Lesson Class 3, Lesson 24, Class 3, Lesson 24. Idan mai sauraro bai manta ba, muna nan dai a relative pronouns, relative pronouns. Kuma mai sauraro bai manta ba, muna ainihin na farko wanda muke kiran shi what. What. Idan mai sauraro bai manta ba, mun yi what ɗin nan a yadda yake bullowa a tambaya. Mun yi yadda yake bullowa a tambaya a present continuous tense, mun yi yadda yake bullowa a tambaya a past continuous tense. To yanzu za mu je inda shi what ɗin yake bullowa ba a tambaya ba a cikin magana a turance. Shin me yake nufi idan ya bullo a cikin magana ba a tambaya ba? To yau abin da za mu tunkara kenan a darasinmu na yau. Da fatan masu sauraro za su buɗe kunnuwansu da kyau su ji irin yadda wannan tsari yake tafiya a ainihin idan ya bullo a magana ba a tambaya ba. To idan ya bullo a tambaya a magana ba a tambaya ba, abin da shi what ɗin yake nufi, yana nufin ne abu, yana nufin wani abu ne ko abubuwa, ko abubuwa. To yayin da ka gan shi a magana ba a tambaya ba, to abin da yake nunawa kenan. Ko kai kake so ka faɗi magana da zai nuna maka abu, to za ka iya amfani da wannan what ɗin, ko abubuwa, za ka iya amfani da wannan what ɗin domin ya nuna maka ainihin yana abu ne ko abubuwa. To domin ci gaba da ganin irin yadda abin yake, yanzu za mu fara ba da misalai ta hanyar ainihin ƙirƙirar maganganu wanda da shi wannan kalma na what zai ɓullo a ciki. Mu ga yadda yake tasiri a tsarin magana da Turanci wanda ba a tambaya ba. To da fatan za a natsu a fahimci yadda abin yake. To magana ta farko, yadda ainihin abin yake shine, sentence na farko da za mu haɗa ta yadda wannan what ɗin zai ɓullo shine, aka ce mun tafi, mun faɗi mishi duk abin da ya faru. Mun faɗi mishi duk abin da ya faru. Ya faru. Idan mai sauraro ya kalla da kyau, zai ga irin yadda wannan sentence ɗin da abin da muke so mu ya fahimta ya bullo a ciki. Mun faɗi mishi duk abin da ya faru. To yanzu shine na so in underline, ma'ana in ja layi a ƙasan kalman da muke tattaunawa a kanta, abin. To shine ainihin what ɗin. To yanzu za mu je mu fassara mu ga me yake nufi. Mun faɗi mishi zai zama a fassare a turance shine we told him all what happened. All what happened. Idan mai saurare kalla da kyau, zai ga irin yadda wannan sentence ɗin ya ginu ta yadda shi wannan ainihin kalman abu, wato abin, wato shine wannan duk ɗin, ai shine wannan what ɗin. Mun faɗi mishi duk abin da ya faru. We told him All what happened. Faruwa shine happened, ko ya riga ya faru shine aka sa ed ya zama happened. We told him all what happened. To kun ga yadda what ya bullo a magana ba a tambaya ba. To bari mu je sentence na gaba mu ga shi what ɗin nan still a yaya yake. Number 2 aka ce, faɗa musu su fitar da duk abin da ke cikin aljihunsu. Number 2, faɗa musu duk, faɗa musu faɗa musu su fitar, faɗa musu su fitar da duk abin da ke cikin aljihunsu, abin da ke cikin aljihunsu. Idan mai sauraro ya kalla da kyau, zai ga irin yadda ainihin wannan wato jimla ta ginu. Faɗa musu su fitar da duk abin da ke cikin aljihunsu. Idan mai sauraro ya kalla da kyau, zai ga irin yadda shi ma kalman abin ya sake fitowa a wannan ainihin sentences. Duk abubuwan kenan anan ake nufi. Duk abin ko kuma duk abubuwan da ke cikin aljihunsu. To bari mu gyara a Hausancen don mai koyo ya gane cewa ba wai abu ƙwaya ɗaya kawai ake magana ba, duk abubuwa, abubuwan da ke cikin aljihunsu. To kun ga nan ya ɓullo a abubuwa, tunda an ce duk, to dole a ce a samu abubuwa kamar yadda ma muka samu a nan. To yanzu za mu je mu fassara nan wannan magana. Ya kalle shi da kyau, za mu iya ce mishi command speech, wato magana na bada umarni. Tunda an ce faɗa musu, to umarni aka bayar. Zai zama tell them to bring out, tell them to bring out, wato a fitar, all what are in their pocket. Aljihunsu. Idan mai saurari kalla da kyau, zai ga irin yadda ainihin wannan command speech, wato magana na bada umarni yake. Faɗa musu su fitar da duk abubuwan da ke cikin aljihunsu. Tell them to bring out all what are in their pocket. Bari mu yi underline ɗin what ɗin domin mai koyo ya natsi ya gane shi da kyau, ya ga irin yadda ainihin yake. What, abubuwan, nan kuma abin. To da fatan an gane wannan jimla. Tell them to bring out all what are in their pocket. Faɗa musu su fitar da duk abin da ke cikin aljihunsu. Kada mai sauraro ya rinka tunanin cewa what a tambaya ne kawai yake tasiri. To gashi nan suna tasirinsu a cikin magana don su nuna abu ko abubuwa, kamar yadda nake ci gaba da ƙara bayani. Sai jimla na uku, wato sentence number 3. Shi kuma yake nuna cewa ya tafi makaranta da abin da baban shi ya bashi. Ya tafi makaranta, ya tafi makaranta tare da abin da baban shi ya bashi.
Idan mai sauraro ya kalla da kyau, zai ga shi ma irin yadda wannan ya bullo abin. Ya tafi makaranta da abin da baban shi ya bashi. Translation zai zama he went to school with what, tare da abin, his father gave him. Idan mai sauraro ya kalla da kyau, zai ga irin yadda shi ma wannan sentence zai kasance. Ya tafi makaranta tare da abin da baban shi ya bashi. He went to school with what his father gave him. Kun ga yadda what din ya bullo a matsayin abin. Sai sentence number 4. Sentence number 4. Shi nan ba space. To, bari maimaita wannan sai in je ainihin nambobi na gaba. Kamar yadda mai sauraro ya kalla, what in ya bullo a magana ba a tambaya ba, yana nuna abu ko abubuwa. Aka ce number one, mun faɗi mishi duk abin da ya faru. Translation: we told him all what happened. Number two, faɗa musu su fitar da duk abubuwan da ke cikin ajihunsu. Wato command speech, kamar yadda na faɗa, irin wannan magana shine ake kira command speech. Dama speech ɗin suka su kala biyu, ana samun request speech, command speech, amma da sannu duk za mu yi irin waɗannan abubuwa ɗin masu sauraro ko masu koyo don su fahimta. Aka ce tell them to bring out all what are in their pocket. Number three, ya tafi makaranta tare da abin da baban shi ya bashi. Translation ɗin shine he went to school with what his father gave him. Da fata an gane wannan. To, bari mu je sentence number 4. Sentence number 4. Sentence number 4. Number 4 ya ce duk abin da ko duk abubuwan da ka gani, duk abubuwan da ka gani a gaban gidanmu, a gaban gidanmu, duk abubuwan da ka gani a gaban gidanmu mallakin babanmu ne. Mallakin babanmu ne. To, ga shi nan abubuwa, dole mu yi underline ɗin shi mai koyo ya gane abin da muka dosa. To, translation zai zama all what you saw in front of our house, in front of our house, all what you saw in front of our house are belong. To, dama anan na so mai koyo gane mai mallaki, ma'anar shi belong, are belong to our father. All what you saw, bari dawo wajen Hausan. Duk abubuwan da ka gani a gaban gidanmu mallakin babanmu ne. Shine translation ɗin ke nuna all what you saw in front of our house are belong to our father. Duka mallakin babanmu ne. Idan mai koya kalla da kyau zai ga what ɗin nan inda ya bullo, abubuwan kenan ko ake nufi. Da fata ana ganewa yadda ya kamata. Sai mu je number 5. Number 5. Number 5 yana nuna ta siya abin da aka sa ta ta siya. Ta siya abin da aka sa ta. Dai idan aka ta nan haɗa ta nan da nan zai zama sata. Sa ta. To kaga wannan sa ɗin yana nuna wato an sa ta ta yi ko an sa ta ta yi wani abu. Da aka sa ta ta siya. Duk abubuwan da aka sa ta ta siya. Da fatan mai koya gane Hausan. Ta siya abin da aka sa ta ta siya. Wato shi sawa a yi wani aiki shine ask, yana bulla kuma a tambaya. Bari mu ji yadda fasaran yake. Shi ta riga ta siya, buy shine siya, in an riga an siya zai zama bought, tunda labari ake bayarwa. She bought what she was asked. What she was asked to buy. She bought what she was asked to buy. Ta siya abin da aka sa ta ta siya. Kalman wannan ask ɗin yana nufin kamar ka tambaye wani yayi akan wani abu. Yana nuna kuma sa wani yayi wani aiki. To ma'anan wannan ask ɗin kenan. To shine she bought what she was asked to buy. Ta siya abin da aka sa ta ta siya. To da fata an gane wannan. Sai number 6. Number 6 yana nuna sun ɗauki abin da aka sa su su ɗauka shekaran jiya. To gashi shi ma za mu gani. Wannan za mu yi underline ɗin what ɗin nan. Sun ɗauki abin da aka sa su su ɗauka shekaran jiya. Sun ɗauki abin da aka sa su su ɗauka shekaran jiya. Da fatan mai koya kalli wannan magana da kyau. Nan ma kaga kalmar sawa a yi wani aikin ya shigo. To yanzu za mu gani menene fassara. Sun ɗauki, they took. They took what, abin da aka sa su ɗauka ko? They took what they were asked to take. Kaga turanci mai sauƙi, they took what they were asked to take. Sun ɗauki abin da aka sa su su ɗauka. Kalmar ask ɗin nan dai ya sake fitowa a wannan sentence don ya nuna sa wani ya yi wani aiki. Idan bullo a tambaya, za a iya ce na tambaye shi, za a iya cewa ask ɗin.
I asked him to kaza kaza. To ko akan kaza kaza. To shine shi wannan ask ɗin yake nufi. Sun ɗauki abin da aka sa su su ɗauka shekaran jiya, that is day before yesterday. Ashe ban ƙarisawa. Day before yesterday. Sun ɗauki abin da aka sa su su ɗauka shekaran jiya. To kun ga yadda ya da wannan yake zuwa a ainihin sentences ɗin kenan. Bari mu maimaita saura dai lamba ɗaya, amma bari mu maimaita saboda lokaci. Idan lokaci ya riga ya halin shi, to za mu haƙura da abin da muka yi. Amma bari mu maimaita number 4. Duk abubuwan da aka gani a gaban da duk abubuwan da ka gani a gaban gidanmu mallakin babanmu ne. Fassarar shi da Turanci shine all what you saw in front of our house are belong to our father. Ma'anan belong yana nufin mallaki. Belong mallaki ko mallaka. Sai number 5, ta siya abin da aka sa ta ta siya. She bought what she was asked to buy. She bought what she was asked to buy. Shi wannan buy ɗin a ainihin kalma ta umarni da aka bayar shi ne muka amfani da shi a nan. Za a ganta ita yadda take buy ɗin, buy. Nan kuma an riga an aikata shi wannan kalman, shi ne sa nan aka sa shi bought, wato an riga an siya. Da fatan mai masu bibiya ta suna gane irin wannan ainihin fassaran turancin. Sai number 6, sun ɗauki abin da aka sa su su ɗauka shekaran jiya. They took what they were asked to take day before yesterday. Sun ɗauki abin da aka sa su su ɗauka shekaran jiya. Nan kun ga na ana maganan abin da aka sa ta ta siya, shi ta kaɗai kenan. Nan kuma abin da aka sa su su siya, what they were asked to take day before yesterday. Nan mun riga mun yi a past continuous, mun yi wannan was da were. To a nan ya bullo a abin da za a iya ce mashi passive, wato ya riga ya gabata kai tsaye ta hanyar sa wani ya yi wani aiki. To shine aka amfanin wannan was ɗin ya bullo. Da fatan masu bibiya ta za su gane. Nan kuma what they were asked, abin da aka sa su su aikata. To da fatan an gane wannan. Nawa ne kenan? To da Allah ya sanya mu wannan darasi albarka. Masu bibiyar mu a wannan tasha mai albarka na Arewa Samu Lesson Kauru, a nan za mu tsaya a wannan darasi na ainihin a wannan aji na How to Speak in English Language, Class 3, Lesson 24, wanda dai muke relative pronouns. Muna nan dai a what. To insha Allah ina sa ran za mu tsaya a taƙaice, tunda abin kusan za mu dinga yin shi a takaitawa ne, tunda su kusan tara ne, guda tara ne su wayannan relative pronouns ɗin da za mu yi. To da fatan masu bibiyan mu za su natsu su ci gaba da bibiyan mu don su ga irin yadda wayannan relative pronouns suke tasiri wurin tambaya da yadda suke tasiri wurin amfani da su a cikin magana wanda ba a tambaya ba. To da zaran ka gani ko ka ji maganan da zaka fitar a bakinka ko kwakwalwarka ta baka ga abin da ya kamata ka faɗi. To shi sa muke so mu bi a hankali domin masu bibiyan mu su fahimci yadda wannan abubuwa suke tafiya. Yau dai gashi a wancan darasin baya guda biyu mun yi inda what ɗin ke bullowa kamar da na bayani a tambaya a ɓangaren present continuous tense. Mu zo mu yi a wancan darasi da ya gabata muka yi a what ɗin in ya bullo a tambaya a ɓangaren past continuous tense. To da sannu idan mun ci gaba tenses ɗin, wata rana za mu rinka hikiman sanya tambayoyi da kuma yadda su wa'annan suke magana a amfani a magana a irin tsari na ainihin tense ɗin da ya samu. To da fatan ainihin an fahimci wannan darasi da kyau. Allah kuma ya sanya mu wannan darasi albarka. Idan kai bako ne, ka yi ƙoƙari ka yi mana subscribe, ka danna mana alamar ƙararrawa, ka danna all domin ganin dukkan darasin da muka ɗora da kuma wanda za mu ɗora a nan gaba. Da zarar mun ɗora, YouTube ɗin za su sanar da kai cewa mun ɗora. Kuma muna roƙo masu bibiyan mu da a daure a rinka kallo ainihin a cikin YouTube ɗin, domin masu downloading, ina roƙon arziki masu downloading ɗin nan, tunda ni dai ban isa hana ba, To amma muna roƙon arziki a daure a rinka ɗan kallo mana a ciki, don saboda shi ne za mu amfana da ainihin irin abubuwan da ainihin muke ɗora muku kuma kuke amfana. To da fatan Allah ya sanya mu wannan darasi albarka, sai mu haɗa darasi na gaba insha Allah. A har kullum dai naku Ashir Umar, Allah ba mu alkhairi.